Bismillahirrahmanirrahim. Dama a ce kashi na 15. Sagir na fita ɗakin ya miƙe zaune, ya kasa tsayuwa guri ɗaya, ya kai can ya komo can. Sam ya kasa cire Nadiya a ran shi, sannan yana jin ba zai iya ci gaba da soyayya da yarinyar da yayin shi ke masifar ƙauna ba. Yana jin lokaci yayi da shi ma zai sadaukar da ɗan uwan shi abin da yake so, kamar yadda shi ma yayin ke mashi. Ya lashi leɓɓan shi da suke mashi wani ɗaci-ɗaci yayin da ya faɗa bisa lafiyayyen gadon shi, ya rarumo filo ya ɗaura a ƙirjin shi, sai yake ji tamkar Nadiya ce a tare da shi. Ya shaƙi iskar da ta yi mishi kama da ta daddaɗan turarenta, da sauri ya ƙara cakumar filon tare da matse shi a tsakiyar cinyoyin shi. Wata irin wutar soyayya da sha'awar take ƙara malala a zuciyar shi. Ya matse filo gam ya soma kisan kamar mahaukaci, yana jin tamkar ita ce. Ya ci gaba da abin da yake. Ya ja uban nishi ya maida filon ƙasa shi yana sama da ƙasa tare da yamutsa filo kamar mahaukaci. Bayan hankalin shi ya dawo daidai, ya koma gefen gado yana zauna, ya tallafe kanshi da hannu biyu-biyu yana maida numfashi. Ji yake tamkar a jikin ta ya samu nutsuwar. Ji yake tamkar ita kaɗai ce ke da wani ɗanɗano na musamman da dole sai ya ɗanɗana shi. Tabbas zai bar ma Yaya Sagir Nadiya, amma baya jin zai iya bar mishi budurcinta. Yanzu son da yake mata ya juye sha'awa zalla, don ya tabbatar ba zai mallake ta ba. Da haka ya janyo suka wayar shi ya buɗe WhatsApp, inda ya soma loda mata saƙonni bila adadin, amma babu wanda ya delivering. Ya kashe data ya hau kiran lambar ta, sai ya ji ita ma a kashe. Ya ja tsaki tare da fasa ƙara, ya jefar da wayar gefe ɗaya, yana jin wani irin ɗaci a zuciyar shi. Wallahi da ba don ya Sagir ba ne ke son Nadiya, da kowanne sai ya buƙaci lahira, sai ya baƙunci lahira saboda tsananin so da sha'awar da yake mata. Shi fa sam a rayuwar shi abu ɗaya ya sani, yana sha'awar mace ya kashe mata nawa ne, ya kashe ƙishin shi shikenan. Amma akan Nadiya ya fahimci wani ƙishin shan ruwa ɗaya baya wadatar da shi, dole sai an sha an ƙara. Sannan ya bambance tsakanin juice da zallar ruwa, domin shi juice zaka iya sha ka ji ya ishe ka, amma asalin ruwa kullum sai ka sha kuma baya isar ka. To haka yake ji Nadiya. Limshe ido yayi ya koma ya kwanta yana jin bananar shi na harbin sama. Bayan Sagir ya koma ɗaki, alwala yayi, sannan ya dawo ya kabbara sallah, sai da yayi raka'a biyu sannan ya sallame, ya soma ma iyayensu addu'a kafin ya koma ya nema wa kanshi da ƙanin shi zaɓi mafi alkhairi. Gefen gado ya dawo ya zauna da tunani birjit a ran shi. Sam bai taɓa ganin Sadiq cikin irin wannan halin ba, sannan kuma duk yadda yake son farin cikin ɗan uwan nashi, ba zai so ya auri macen banza ba. Yana so ya auri Kamila mai tsoron Allah, kamar yadda aka bashi shaidan Nadiyar shi. Ya lamshe ido cike da takaici, shi kam bai san me yasa wasu matan suka ɗauki zina ba a bakin komai ba, bai san me yasa ma masu yin ta yanzu ba sa gudun a san sun yi ba. Banda rashin tsoron Allah, ka aikata zina a ɓoye sannan ka zo cikin jama'a kana shelantawa tare da neman kuɗin ta. Babu kunya, babu tsoron Allah. Sai yake jin idan har abin da Sadiq ya faɗa ne, to wannan yarinyar bata cancanci aure ba yanzu, har sai ta kimtsa ta fahimci Allah ɗaya ne. Yau da a ce a ɓoye take, sai ya tilasta wa Sadiq aurenta, saboda za ta iya dainawa a gaba. Kuma addini bai haramta auren su ba, hasali ma hakan jihadi ne. Ya ja siririn tsaki tare da gyara kwanciyar shi sosai, ya ɗaura kanshi a filo. A hankali kuma Nadiyar shi ta faɗo mishi a rai, sai ya samu kanshi da sakin lallausan murmushi tare da janyo wayar shi ya dialing lambar ta. Cikin rashin sa'a kuma a kashe take. Sai ya shiga message ya tura mata ɗan guntun saƙo mai ɗauke da sanyayyen kalamai, sannan ya kashe wayar ya gyara kwanciyar shi sosai. Yana so ya je ga halin da ɗan uwan nashi yake ciki, amma baya so ya takura mishi, don ya san ba ƙaramin raɗaɗi yake sha ba. Yaudara da cin amana daga wanda baka yi zato ba abu ne mai karya zuciya. Da wannan tunanin bacci ya awon gaba da shi. Yadda ya sha gaban mu da mota ya samu duka Yadda ya sha gaban mu da mota ya samu duka muka ja baya tare da tamke hannun juna. Na kalli Minat ta buɗe baki za ta soma ruwan masifa. Na sauke numfashi da ƙarfi na limshe mata idanu ta yi shiru. Bata rufe bakin ta ba sai da ta ce, "Da Allah malam, idan ka take mu fa." Sadiq ya buɗe murfin motar ya ce, "Sai na kai ku a ɗaura ku." Na ɗauke kai na ci gaba da tafiya saboda salon da ya magana cikin zolaya ne. Idan ban tafi ba zai iya ɓata mana lokaci, kuma wallahi halin da nake ciki ko ganin shi bana son yi. Nadiya ya sha gabana kamar zai faɗa min. Ba yabo ba fallasa na ce, "Ya akai?" Ya langwaɓar kai, "Dan Allah magana nake son yi da kai." Sai da na watsa mishi harara sannan na ce, "Ban da lokacin ta, ka cinye lokacin ka Sadiq. Ba dan ni ba, domin darajar ma'aiki. Nadiya, na san na miki laifi, amma dan Allah ki tsaya ki saurare ni." Na kalle shi na watsar don wallahi ya fice a raina.
Mutumin da zai matse ka a mota ba ƙaramin macuci ba ne, sannan kuma ya bi ka da kalmar rabuwa. Ya maishe ka gun yayan shi kamar wata 'yar beban roba. Ya biyo mu da magiya har da Minu ta gaji ta ce, "Dan Allah ki tsaya ki saurari mayen nan, idan ba haka ba cinye ki zai yi wallahi." Ya kwashe da dariya yana faɗin, "Kuma wallahi da gaskiyar ki, kuma kin san naman masoyi akwai taste." Ta ja tsaki. A zuwa lokacin magiyar shi ta soma isa ta, kuma muna da sauran time aƙalla 3 hours kafin mu koma lecture. Sannan nacin Sadiq bala'i ne, haka zai riƙa bina kamar bindi. Ƙara kawai na tsaya, duk abin da za a yi ya ƙare yanzu. Da haka na tamke fuska na juyo a fusace ina faɗin, "Da Allah ya akai?" Mino ta yi gaba abinta. Ya dawo saiti na ya kwantar da murya ya ce, "Zuwa na yi in roƙi gafararki, dan Allah ki yi haƙuri Nadiya da abin da ya faru. Wallahi na san ban yi daidai ba, sharrin shaiɗan ne." Na ce, "Allah ya yafe mana baki ɗaya." "Kin yafe kenan?" Na gyaɗa kai ba tare da na ce komai ba. Ya yi murmusa tare da nuna min motar shi. "Idan haka ne, dan Allah mu shiga ciki mu ƙarasa maganar." Wa Allah ya kyauta, ni da motar ka ai har abada Sadiq. "Dan girman Allah Nadiya, ki yi haƙuri ki shiga ciki. Wallahi magana ba za ta yi a waje ba ne, dan Allah." Ya ci gaba da magiya har sai da kaina ya fara juyawa. Na ja tsaki na buɗe motar na shiga da zumman na barinta a buɗe, ƙafafuwa na a ƙasa. Don wallahi idan ban shiga ba haka zai dame ni har kaina ya fara ciwo. Sai dai me, ina shiga na ji kaina ya min nauyi yayin da wani irin kasala da bacci suka min dirar mikiya. A hankali na ji ana taɓo ni tare da kiran sunana. "Nadiya, Nadiya." Na buɗe idona da ƙyar da suka min nauyi saboda masifar bacci. Ina iya jiyo hucin Sadiq a fuskata tare da muryar shi ƙasa ƙasa yana faɗin, "Me ya faru? Bacci kike ji ne? Bara na kira maki Mino ta kai ki hostel ki rintsa. Kin ga yayana ke kira na, zan kai mishi motar tashi ta samu matsala. Sai da na barki ciki na je na dawo." Da ƙyar na ce, "Kai ni gida Sadiq, jikina ba daɗi." Cikin kulawa Sadiq ya ce, "Wallahi jira na yake Nadiya, dan Allah ki yi haƙuri, bara na kira miki Mino ta tare miki a daidaita ta kai ki gida." Na ce, "To." Da ƙyar dan wallahi baccin da na ji ke jin ban taɓa jin irin shi ba. Sadiq ya fita ya ƙwala Mino kira da ke gefe ɗaya. Ta ƙaraso tana cika da batsewa, sai da ya murmusa sannan ya ce, "Ranki ya daɗe, Nadiya ce zaki tare mana Napep ta maida ta gida. Ta ce ba ta jin daɗi. Kina gani ko maganar ma ba mu yi ba sai na ga ta fara lumshe ido." Ta yo kan motar da sauri ta tallafo ni tana tambayar, "Lafiya Nadiya? Wani irin bacci yanzu kike ƙalau?" Da ƙyar na ce, "Ni dai dan Allah tare min Napep, ina jin lemon da na sha ne ya kashe min jiki. Wanda waccan 'yar iskar ta baki. Ai kam za ta ci ubanta idan ma wani abu ta sa shegiya, wato shi yasa ta ce ki zauna a can kafin time yayi. To bara in koma." Ta juya gun Sadiq da ke duba time ta ce, "To ka kai ta mana." Ya langwaɓe kai, "Mino, yayana ke jira na, dan Allah ku yi haƙuri." Ta watsa mishi harara, "Sai ka faɗa ma wanda bai da yayyi. Allah ya yi mana arziki mu sai mota." Ta tare Napep da ta zo giftawa yayin da ta kama ni ta saka tana faɗin, "Ba zan bi ki ba har kar yayi tis babu mu duka. Allah ya sauwaƙe, idan an gama na biyo ta nan." Sadiq ya cire kuɗin ya biya mai Napep sannan ya shiga motar shi ya wuce. Ni dai wallahi tunda na shiga na ji kamar an ƙara min bacci da mutuwar jiki, ban ƙara sanin inda kaina yake ba. Shiga ta manyan kaya yayi matuƙar kyau, alamar ɗan shekara 27. A halin kam cikin 40 yake. Ya kalli Hajja da ta zuba mishi ido tana kallo. Ya tuntsire da dariya yana faɗin, "Wannan kallon fa, ko sadakin zan juya a ɗaura kawai." Hajja ta yatsa na fuska ta ce, "Kana da cash?" Sagir ya girgiza kai ya ce, "Sai dai transfer." Sai duka suka kwashe da dariya har da Momi da ta shigo da soyayyar gyaɗa a hannunta ta miƙa wa Hajja tana tambayar, "Sai ina?" Sagir ya ce, "Wai taɗi zan je, shine Hajja ta tare ni." Ya ƙara shi magana cikin zolaya. Hajja ta yi karaf ta ce, "Na tarewa akan me?" Kyau? Ya kanne mata ido ɗaya yana dariya. Ta turo baki ta ce, "Kai bur, tun kana yawo da majina nake ganin ka, ba ni za ma ƙaryar kyau ba." Kash! Suka kwashe da dariya kafin ya daidaita nutsuwar shi ya ce, "Zan je gidan su Nadiya ne, ina so na nemi izinin mahaifinta kafin na ci gaba da tsayuwa da ita kamar yadda addini ya tanadar." "Wace Nadiyar ciki?" Hajja ta tambaya. Kai tsaye ce, "Tawa mana." Momi ta ce, "Ai na ɗauka Sadiq za a fara ji nemo mawa." Sai da ya ɓoye abin da ke zuciyar sannan ya ce, "A sai nan gaba." Momi ta ce, "Hala sun samu matsala ne. In ta so in tambaye ka dalilin damuwar shi jiya." Sagir ya fusgar da iska ya ce, "Sun ɗan samu matsala ne, kin san shirmen yara, ita yarinyar shi ma haka. So komai sai a hankali, kuma dai ina jin iyayenta ba su shirya aurar da ita ba ne yanzu, amma duk da haka zan je gidan nasu idan na samu time." San ba baya so ya faɗi dalilin matsalar domin kamar yayata laifi ne, don haka ya katse magana ta hanyar ci gaba da faɗin, "A taya mu addu'a, Allah ya sa mu dace." Suka amsa da insha Allah. Ya fice yana jin ran shi wasai, sai da ya biya ya ɗauki Kaftin Ahmad, babban abokin shi, sannan suka wuce gidan su Nadiya. Kai tsaye sa aka yi mishi sallama da Abba. Cikin sa'a yana gida, don haka ya sa aka musu iso zuwa ƙaramin sitting ɗin shi. Bayan sun gaisa suka gabatar mishi da ƙudurin shi, kuma ya ji daɗi sosai domin ba ko Bane ke neman izinin keɓewa da ɗiyarka. Wani ma sai dai ka gan shi ƙofar gida kullum, sai dai idan ka yi magana tukun ya zo ya same ka. Maganar Allah ya yi ba da Sagir kuma ya samu nutsuwa da shi 100%. Abba ya ce, "Ba laifi Sagir, kuma na ji daɗi sosai gaskiya. Na baka izinin neman Nadiya, duk da dai akwai yaron da ke zuwa gurinta, amma maganar Allah babu wani abu tsakaninsu ne da Nadiya. Sannan hankali na ya mafi kwanciya da kai, don haka na baka izini ka neme ta. Allah Ubangiji ya zaba alheri." Suka ɗan taɓa hira har ma Abba ya gano Sagir ɗin, ashe sun taɓa haɗuwa wani guri, kuma ya mishi mutunci sosai da sosai, duk da lokacin ba su san juna ba. Hakan ne yasa Abba ya ƙara aminta da shi, har ya sa Surayya ta cika musu gabansu da abubuwan tanɗe-tanɗe daidai ƙarfinmu. Sannan Umma ta ɗan da kanta ta leƙo suka gaisa, da kuma suka tashi tafiya haka suka cika su Abba da 19 ta arziki. Maimakon mai Napep ɗin ya nufi inda Minu ta mishi kwatance, sai kawai ya nufi wajen gari, yayin da motar Sadiq ke bin bayan shi. Sai da suka yi nisa sosai sannan suka yanki hanyar wani ƙauye. Mai Napep ɗin ya tsaya, shi ma Sadiq ɗin ya yi fakin ya fito, ya ciro kuɗi ya miƙa mishi, sannan ya ɗauke ni can ya saka bayan motar shi, yayin da ya tashi motar ya ƙara mata wuta. Wani farin ciki ne fal a ran shi, ko ba komai zai samu wani kaso na daga soyayyar da ya mani, ta yadda har abada ɗanɗanonta ba zai bar shi ba. Ya juyo yana kallon breast ɗina da suka taso ta cikin hijab. Yanzu matsalar shi ɗaya, in dai zai kai ni ya barji soyayyar shi, ya dai sai babu yadda za a iya shiga da ni hotel a haka. Sannan kuma yayi Sagir bai bar mishi makullin guest house ɗin shi ba ko ɗaya. Ya ja tsaki, sai yanzu ya ji takaicin rashin mallakar gidan shi. Wayar shi ya fiddo ya kira abokin shi Hussein ko yana gari ya taimaka mishi da aron gidan shi, amma wayar a kashe. Ya dafe kai, ga dai abinci ya gani amma ya rasa inda zai ci. Shawara ta zo mishi, yadda motar ke rufe a bakin titin, idan ya raba cikin daji babu wanda zai gan shi bare ya san me yake ciki. Don haka ya gangara cikin daji ƙasan bishiya ya yi fakin ya kulle motar, sannan ya tsallaka baya yana jin wutar sha'awa na tunkuɗo mishi. Ya baje min hijab ya haye bisa jikina tare da ba haɗe bakin mu guri ɗaya ci gaba da abin da yake. Ganin ya takura sa ya fara ƙoƙarin raba ni da kayan da ke jikina, yayin da ya mai da hankalin shi ga inda ya fi ƙauna. Hannun shi ɗaya yana yawo a bisa cibiyata. Nadiya, ki yi haƙuri, ban yi dan na cuta miki ba, son ki ne ya jawo haka da kuma son sadaukar da soyayyata. Ina son ki, na miki alƙawarin rayuwa mai daɗi a gidan yayana. Sai da hankalin shi ya rabu da gangar jikin shi sannan ya fahimci tulurar pad da ke jikin pad ɗinta. Ya dago a zabure ya ja pad ɗin baya ya leƙa don ya ƙara tabbatar da abin da ya ji. Nan da nan ya ji komai ya tsaya mishi. Wani irin ɓacin rai ya ziyarce shi, cikin ƙurunan rai ya furta, "Period, why Nadiya? A haka kike so na yi riding cikin jini? Ba kya so?" Ya dafe kai tare da limshe ido kafin ya ci gaba da faɗin, "Ya zan yi? Dole na yi a haka, amma na so na bambance." Ya kai min kiss a kumatu, ni kamar lokacin ban ma san me yake faruwa ba, tamkar gawa ni a kwance. Ya shagala sosai ji ana knocking glass ɗin motar da ƙarfi. Ya dago, gaban shi na faɗuwa da mamakin wanda zai kashe shi. Bayan sai da ya tabbatar ya bar garin mutane. Ganin wani kyakkyawan saurayi ya ja numfashi da ƙarfi. Ya fusgar yana kallon gefen da ya ga matashin ya yi fakin Napep ɗin shi. Ya ƙura mishi ido ta cikin baƙin glass ɗin, ya tabbatar ba wanda ya bawa kuɗi ba ne. Ya ɗauko Nadiyar, bari ya ce ko wani abu ta manta. Babu wani damuwa a fuskar shi da ya san duk masifa na waje bai isa ya gano abin da suke a ciki ba. Don haka ya ja tsaki a karo na ba adadi. Ya koma ya ci gaba da yamutsa ni. A zaton shi mai Napep ɗin zai gaji da bugawa ya ɗauka ba kowa ya tafi, amma sai ya ga ya ɗauko dutse yana dukan glass ɗin motar, sai ka ce wanda ya samu gate. Ganin dai zai iya mishi asara ya sa ya maida rigar shi, ya ja wandon shi da bai ida cirewa ba. Sannan ya ja min hijabi ya rufe min jiki, ya buɗe motar yana wani kakkare ni. Rai a ɓace ce, "Lafiya? Kai wani irin mahaukaci ne da zaka min ɓanna?" Saurayin ya taɓe baki ya ce, "Ka tare min hanya, bana hauka, na ga wanda ya shigo tsakiyar daji babu dalili." Sadiq ya kalli gun tare da dafe kai, sai lokacin ya lura hanyar fitowa daga gona ce, dan mai Napep ɗin buhun nan auduga ya ɗauko. Ya sake jan tsaki ya ce, "Can gurin bai ishe ka wucewa ba? Idan ya isa zan ɓata ma kaina lokaci gunka ne?" Matashin ya faɗa cikin halin ko in kula. Sadiq ya kalle ni a kwance, ya tabbatar idan har ya kuskure ya ce zai fita ya koma gaba ya matsar da motar, to tabbas sai matashin sai ya ganni. Da haka ya ƙara tamke fuska ya ce, "To ba zan matsa ba. Ka raɓa ta can ka wuce."
Wani banzan kallo saurayin watsa mishi. Hanyar ta tsohon ka ce ko kana zaton idan ka fito zan ga karuwar da take motar ka? Malam, ba ta ku nake ba, hanya na ce ka bani na wuce, idan ka so ka kwana a nan. Daga nesa Sadiq ya ji an ce Suleiman.